هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 12 na karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa rahimahullah. Za mu ci gaba insha Allah a shafi na 24 zuwa 25. Wannan darasin bayani ne game da daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah. Daidaita Annabi da Allah. Wajibi ne musulmi ya sani daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah iri biyu ne. Daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala iri biyu ne. Na farkon su haramtacce ne. Abin da yasa aka ce ya haramta saboda ya shafi gefen tauhidi. Duk wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka samu siffar Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan siffa tana kadaita ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba a daidaita Allah da halittarsa. Da shine ma'anar walam yakul lahu kufuwan ahad. Alqadi Iyad yayi ƙoƙarin yi mana ishara da wannan, ko da dai bai fito da bayanin karara ba, amma babu shakka abin da yake mana ishara da shi kenan. Shi yasa ya kawo hadisin da muka fara karanta shi a wancan satin, wanda za mu sake karantawa don ya ba da hujja akan wannan matsala. حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ. Abin da ya sa kira shi alhafiz saboda malamin hadisi ne. Ya ce fi ma ajazanihi, daga cikin karatun da yamin ijaza, wa qara'tuhu ala thiqati anhu. Na karanta wannan hadisi wanda shi malamin ya ruwaito shi ne daga amintaccen malami. Wato hadisin malamin da ya karantar da Alqadi Iyad malami ne amintacce, shi yake nufi da athiqa. Malaman hadisi idan suka ce athiqa suna nufin malamin da ya samu amincewa, malamin da ya tabbata cewa mai gaskiya ne. Allah ka samu koyi da su. Qala haddathana Abu Umar an-Namari, ya ce Abu Umar an-Namari ya karanta da mu hadisin, shine Ibn Abdul Barri, malamin hadisi wanda ya sharhin Muwatta, Kitabut Tamhid, Kitabul Istidhkar, shine ake kiransa Abu Umar an-Namari. قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر ابن داسة حدثنا أبو داود السجزي، أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي.
Ya ce Abul Walid at-Tayalisi ya karanta da shi, shine Hisham bin Abdul Malik. Mun yi bayani akan cewa wannan sanannen malamin hadisi ne, ya karanta da al-Imam Bukhari, al-Imam Abu Dawud, Ishaq bin Rahawai, akwai manyan malaman hadisi da yawa. Abu Dawud, Abul Walid at-Tayalisi. Haddathana Shu'ba, shi kuma ya karbo hadisin daga Shu'batu bin al-Hajjaj, an Mansur bin al-Mu'tamir as-Sulami, an Abdullah bin Yasar al-Juhani, an Huzaifata bin al-Yaman. Kaga kenan an iso ga sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqulanna ahadukum, kada wani daga cikin ku ya ce, ma sha Allahu, Allah ya nufa, wa sha'a fulanun, kuma wani ya nufa. Allah ya yi nufi kuma wani ma ya yi nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya hana, kada ka ce Allah ya yi nufi, wane ya yi nufi. Kaga ka daidaita nufi biyu, da nufin Allah da nufin bawa. Kaga nufi yana daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa ba a daidaita Allah ta wajen siffarsa da wata halitta. Walakin to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutum ya ce ma sha Allahu, Allah ya yi nufi, thumma sha'a fulanun, sai wani ya yi nufi. Kaga kenan baka daidaita nufi biyu din ba. Allah ya yi nufi sai kuma wani ya yi nufi. Me dalili? Saboda nufi yana daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. To nan daidaita Allah da wata halitta ta sashin siffarsa babu shakka haramun ne. Saboda haka wannan misali ne wanda Alqadi Iyad ya kawo mana game da daidaita Allah da daidaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah, wanda shari'a ta haramta. Ta ina ne yake haramta? Idan an daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da wata halitta ta sashin siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud. Hadisin nan da muka karanta ya zo ta riwayar al-Imam Abu Dawud, yana babu la yuqalu khabuthat nafsi, kuma yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallal na 5 shafin 340. Al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin littafin Al-Musnad, yana mujallal na 5 shafin 384. Abinda kamar misali riwayar da ta zo a cikin Al-Musnad, riwayar al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin qulu, maimakon haka sai ku riƙa cewa ma sha Allahu thumma sha'a fulanun. Amma kaga a nan aka ce walakin ma sha Allahu thumma sha'a fulan, bambancin kenan. A littafin Al-Musnad Annabi ya ce kar ku ce Allah ya yi nufi, wane ya yi nufi, Allah ya yi nufi kuma wane ya yi nufi, domin ka daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce walakin, sai dai qulu, wanda ita ce riwayar al-Imam Muhammad, ku riƙa cewa ma sha Allahu, Allah ya yi nufi, thumma sha'a fulan, sa'annan wane ya yi nufi. Haka nan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisin nan a littafin As-Sunan al-Kubra, zikrul ikhtilafi ala Abdullah bin Yasar fihi. Wannan riwayar ta Abdullah bin Yasar al-Juhani, tabi'i, da ya kawo daga Huzaifatu bin al-Yaman. Hadisin yana As-Sunan al-Kubra na al-Imam Baihaqi, babu ma yukrahu min al-kalam fi al-khutbah. Mu ci gaba, sai ya ce qala al-Khattabi. Kaga ya kawo mana hadisin manzon Allah, to sai ya kawo fahimtar kuma wani malami daga cikin malaman farko. To dama wannan shine tsarin salaf, tsarin malaman sunna. Za a baka hujja imma daga Alqur'ani ko daga hadisin manzon Allah, sannan kuma sai a ɗauko ma fahimtar farko, ba na yanzu ba. Sai ya ɗauko fahimtar farko daga cikin malaman farko. Akwai al-Imam al-Khattabi, Hamdu bin Muhammad, ya rasu a hijira ta 388, shekaransa 1057 rabuwansa da duniya. To kaga ba malamin yau ba ne.
Sai ɗauko fassaransa ya kawo mana. Menene annabi yake nufi da wannan tsawatar wanda ya yi? Shine al-Imam Khattabi ya ce arshadahum, annabi ya shiryar da sahabbansa ilal adabi, su zama masu ladabi, su zama masu ladabi. Yaya za a samu ladabi? Fi taqdimi mashi'atillahi ta'ala ala mashi'ati man siwa, su gabatar da nufin Allah akan nufin wani wanda ba Allah ba. A fara gabatar da nufin Allah akan nufin wani wanda ba Allah ba. To a nan idan za ka yi magana game da nufi biyu, da nufin Allah da nufin wani, waktaraha annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi bi summa, a yi amfani da kalmar summa, a yi amfani da kalmar summa sa'an nan, domin da larabci idan aka kawo kalma ta summa hiya linnasaqi, kalma ce da ake kawo ta saboda a nuna tsarin magana ɗaya ne, shine annasaqi, ya'ani nizamul kalami wahidun, tsarin maganan guda ɗaya ne, wattarafi amma akwai jinkiri, an fara samun wani kafin wani. Domin idan aka ce summa sa'an nan, kaga an samu abu a farko, sa'an nan aka samu wani abu a baya. Amma idan aka kawo wawun fa, ya ce bi khilafil wawi, da larabci idan ka kawo wawun allati lil ishtiraki, harafin wawun yana nuna tarayya a lokaci ɗaya. Saboda haka idan ba summa ba ne ka shigar a tsakanin magana biyu din, to sai ya zamanto abubuwa guda biyu din sun yi tarayya a lokaci guda. Shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Al-imam shafi'i, Allah madaukake masa rahama, al-imam shafi'i kaga shi ma yana daga cikin fitattun malamai sanannu, daɗaɗɗu kuma waɗanda aka yi na farko a zamanin salafus salih. Ya rasu a hijira ta 204. Al-imam shafi'i shekararsa 1241 rabuwansa da duniya a yau. Yana da kitabul ummi. In ka dubi kitabul ummi a mujallar na farko shafin 233, al-imam shafi'i ya ce duk inda ka gani a cikin alkur'ani aka ce almashi'a shine ma sha Allah, aka ce ma sha Allah ayanan almashi'a. Duk inda ka ga almashi'a ma'anarta iradatullah, ma'ananta nufin Allah. Saboda haka da mashi'atullah da iradatullah duk ma'anarsu ɗaya ne, nufin Allah, wanda ya tabbatar Allah yana da nufi babu shakka, kuma ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani. Shine al-Imam Shafi'i ya ce in ka dubi suratul Insan aya ta 29 zuwa 30, suratul Insan ƙarshen sura, Allah ya ce inna hadhihi tadhkira, wannan tunatarwa ce, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Wannan tunatarwa ce, wanda yayi nufi sai ya riƙe wata hanyar da za ta kai shi ga Allah ya samu tsira a ranar tashin kiyama. Wato an dai saukar da Alƙur'ani, in ka so, in ka ga dama ka yi riko da Alƙur'ani, to za ka samu tsira a kiyama. To sai Allah ya ce wa ma tasha'una, kuma ba za ku yi nufin ba ma illa an yasha Allah, sai fa idan Allah tuntuni ya yi nufi. Kaga an samu nufi biyu kenan. Allah ya saukar da Alƙur'ani ya ce in ka yi nufi ga Alƙur'ani, in ka yi nufi za ka samu shiriya. To sai ya ce ba za ka yi nufin ba sai idan da can Allah ya yi nufi. Ashe kaga nufi biyu ne, nufinka ba zai yi tasiri ba sai ya dace da nufin Allah. Shi yasa Allah ya ce inna Allah kana aliman hakima. Al-Imam Shafi'i ya ce fa'alama Allahu khalqahu. A ƙarshen suratul Insan Allah ya sanar da ‘yan adam halittu, ya sanar da mu, domin magana ta zo a ƙarshen sura. Me Allah yake karanta da mu a nan? Al-Imam Shafi'i ya ce yana karantar da mu ne annal mashi'ata lahu duna khalqihi, nufi nashi ne shi kadai banda halitta. Wa anna mashi'atahum, babu shakka suna da damar su yi nufi, amma nufinsu la takunu illa an yasha'a, sai fa idan Allah ya yi nufi. Saboda haka duk nufin da zaka kulla a yanzu ba zai yi tasiri ba sai idan dama can Allah maɗaukaki ya riga ya yi nufi. Fa yuqalu li rasulillah, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gyara, yake cewa karka ce Allah ya yi nufi kuma wane ya yi nufi. A'a, Allah ya yi nufi sa'an nan wane ya yi nufi. Kaga sai ya dace da ƙarshen suratul insani. Liman sha'a faman sha'a takhadha ila rabbih sabila wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ashe kaga mashi'a biyu din ba su zama daidai. Mashi'ar Allah ita ce farko, in babu ita babu mashi'ar bawa. Saboda haka in ka dubi ƙarshen suratul Takwir nan ma Allah madaukake ya kawo maganganu a ƙarshen sura. In huwa illa dhikrun lil alamin. Shi alqur'ani ba komai ba ne face tunatarwa ga talikai, ga duniya gaba ɗaya. Liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama a cikinku ya daidaita kansa akan tafarkin Allah. Wa ma tasha'una, kuma ba za ku iya ganin daman ba ma, illa an yasha Allah, sai dai fa idan Allah ya yi nufi, rabbul alamin. Kaga nan ma Allah ya tabbatar mashi'ar bawa ba ta tasiri sai ta dace da mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin da muka karanta, hadisin da Alqadi Iyad ya kawo a littafin Ash-Shifa, hadisin Huzaifa. Shi wannan hadisin ya samu riwaya kashi biyu ne. Ya samu riwaya kashi biyu. Wato ma'anar waɗanda suka ɗauko hadisin daga Huzaifa mutane biyu ne, hanya biyu ce. Wannan ita ce hanya ta farko, ya gaya mana ita ce hanyar Abdullah bin Yasarin al-Juhani an Huzaifa. Abdullah bin Yasarin al-Juhani an Huzaifa. Wannan hadisin ingantacce ne, yana silsilatu sahiha, hadisin 137. To akwai hanya ta biyu ta wannan hadisin kuma, hadisin Huzaifa. Ita wannan hanyar al-Imam Ahmad ya rawaito a littafin al-Musnad. Akwai tabi'i da ake kiransa Rubi'i bin Hirashin al-Ghatafani, shi ya rawaito hadisin daga Huzaifa bin al-Yaman. A wannan riwaya ta biyu, Huzaifa ya ce, ata rajulun annabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal, wani mutum ya zo ga annabi. Da ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, inni ra'aytu fil manami, na gani a mafarki, na yi mafarki, yana gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, anni laqitu ba'd ahli alkitab, na haɗu da wani daga cikin ahlul kitabi, daga cikin Yahudawa ko nasara waɗanda an ba su littafi kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, a mafarkin sai wannan Ahlul kitabi din ya ce, ni'mal qaumu antum, ku musulmai kai ma dalla da ku, babu mutane kamar ku. Laula annakum, in banda cewar kuna wata magana da bata dace ba a mafarkin. Kaga a mafarki ne wani sahabi ya gani Ahlul kitabi yake ce masa, kai musulmai ku ɗin nan mutane ne na kirki, madalla da mutane kamar ku, amma akwai inda kuka gaza. Laula annakum taquluna, dan kuna cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammadun, Allah ya yi nufi kuma Muhammadu ya yi nufi. A mafarkin ya gani wannan kalmar da kuke faɗa ita ce ta sa darajar ku ta ragu. In banda wannan magana babu shakka duk inda mutane suke na ƙwarai kun kai. Sai ya farka, da ya farka sai ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ni fa ga mafarkin da na yi, wani daga cikin Ahlul kitabi yake cewa ni'mal qaumu antum laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha Muhammad. Fa qala annabi, sai annabi ya ce masahabbai, qad kuntu akrahuha minkum, dama can ba ni son wannan kalmar da kuke faɗanta. Kaga ashe sahabbai da sun saba faɗa, da ce ma sha Allah wa sha Muhammad, ma sha Allah wa sha Muhammad, Allah ya yi nufi kuma Muhammadu ya yi nufi. Kaga an daidaita nufi biyu, da nufin Allah da nufin Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce, to ni tuntuni in kun faɗi maganar nan ba ni jin daɗinta, don haka daga yau faƙulu, ku riƙa cewa ma sha Allahu summa sha'a Muhammad. Daga yau ku ce Allah ya yi nufi sannan Muhammadu ya yi nufi. Kuma haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yakan shar'anta Wani al'amari ga annabi amma ta hanyar sahabi. Za ka gani ba annabi ba ne kai tsaye Allah zai turo saƙon gare shi, sai ya sa wani sahabi ya mafarki, kuma wannan ya tabbata shari'a. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Allah yake aiko saƙonni ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan riwaya ta biyu ta Huzaifa kenan, wanda kaga shi Alqadi Iyad bai kawo ta a littafin Ash-Shifa ba, amma babu shakka riwayar tana da kyau, tana da ash-shawahid kamar yadda ya zo a Fathul Bari mujallal na 11 shafin 540. To wannan riwaya guda ce. Kaga mun samu hadisi daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa daidaita nufin Allah da nufin annabi laifi ne. To akwai riwaya ta biyu, hadisin Abdullahi bin Abbas kai, sahabi na biyu, wancan Huzaifatu bin al-Yaman. Abdullahi bin Abbas shi ma ya ba da labari, ya ce qala rajulun lin nabi, wani mutum ya taba gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mar ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya yi nufi kuma kai ma ka yi nufi. Kaga ya daidaita nufin Allah da nufin annabi Muhammad. Kala sai annabi ya ce masa ja'alta lillahi niddan, shin ka sa ma Allah abin misali? Ka sa ma Allah abin misali? Domin idan aka ce anniddu almislu, anniddu shine almislu wa shabahu. Idan aka ce ja'alta lillahi niddan, ka sa ma Allah mai kama, wato makamanci. Saboda haka ya daidaita Allah da annabi Muhammad. Shine annabi yake cewa yanzu ka sanya ma Allah mai kama, wanda kuma shi Allah subhanahu wataala ba shi da abin da ke kama da shi. Ashe kaga ba a daidaita Allah da wani. Wannan riwaya ta farko ta Abdullah bin Abbas tana al-Musnad na al-Imam Ahmad, dan al-Imam Ahmad ya kawo hadisin Huzaifa wanda al-Qadi Iyad ya kawo, kuma ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Wannan riwaya ta farko da hadisi na 1769. Sai annabi ya ce ma sha Allahu wahdahu, ma sha Allahu wahdahu, Allah ya yi nufi shi kaɗansa. Kaga annabi ya gyara ma wannan mutumi. Tana yiwuwa wannan abin ya auku ne a bayan wancan tsawatar wanda annabi ya yi a hadisin Huzaifa. Shi wannan bai sani ba, da ya taho ya gaya ma annabi abin da sahabbai suka saba faɗa mishi, ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya yi nufi kuma kai ma ka yi nufi. Sai manzo Allah ya tsawatar mishi, ja'alta lillahi niddan. Hadisin nan yana al-adabul mufrad, mun karanta shi, yana sahihul adab hadisin 601. To a riwaya ta biyu ita ma ta hadisin Abdullah bin Abbas, kuma tana al-musnad har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mutumin ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya yi nufi kuma ka yi nufi, sai manzon Allah ya ce a ja'altani wallahi adilan, a ja'altani wallahi adilan, yanzu ka sa ni da Allah madaidaita? Annabi yake tambayansa. Ashe kaga annabi baya daidai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan saƙon Allah ne, ba bai daidaita da Allah ba. Ashe kaga haramun ne a daidaita annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta siffa daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, domin nufi yana daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine manzo Allah ya ce aj'altani wallahi adlan, bal ma sha Allah wahdahu. Abinda ya kamata shine ka ce Allah ya yi nufi shi kadai. Kaga daga baya annabi yana hana ma a kira sunan shi din. Idan aka ce ma sha Allahu, kar a ce wa sha'a Muhammadu. Da farko ya ce in kuka ce ma sha Allah sai ku thumma sha'a Muhammad, maimakon a kawo wawun sai a kawo summa. To da ya zamanto wasu ba su gane ba, sai annabi ya ce to a daina ma gaba ɗaya, ma sha Allahu wahdahu. Sai manzon Allah ya ce ku ce Allah ya yi nufi shi kadai, domin annabi ya yi nufin su gane. To ka san fahimtar mutane ba ɗaya bace, wani sai ya kasa ganewa, saboda haka yasa sai annabi ya hana gaba ɗayansa. Wannan hadisin na Abdullah bin Abbas shi ma ingantacce ne, yana silsilatu sahiha hadisin 139. To kaga misali Allah ya tabbatar mana mu akan cewar Nufinmu baya tabbata sai ya dace da nufin shi Allah. Wannan shine ya zo a ƙarshen suratul insan da suratul Takwir, inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila wama tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. A ƙarshen suratul Takwir fa, in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum, minkum kaga da mu Allah yake magana, liman sha'a minkum an yastaqim, sai Allah ya ce mana wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kaga duk wannan magana ne ake da mu. Wani zai ce a to ai shi annabi babu ayar da ta nuna mashi'arsa ba ta dace da mashi'ar Allah ba. Sai ka ce a'a, ka dawo suratu Yunusa aya ta 16. Allah ya ce ma annabi Muhammad, qul, ka gaya musu, law sha Allahu, inda Allah ya yi nufi, ma talautuhu alaikum, da ban karanta alqur'ani gare ku ba. Ashe kaga shi kansa manzon Allah ba zaɓin kanshi ba ne. Inda Allah ya yi nufi ya aiko wani ba annabi Muhammad ba, wallahi da manzon Allah bai zo da musulunci ba. Kuma Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bihi, da ma ban san Qur'ani ba, ka gaya musu. Sai Allah ya ce faqad labistu fikum umuran min qablihi, ai na daɗe ina tare da ku tsawon shekaru. Sai da manzon Allah ya kai shekara 40 aka bashi manzanci. Shekara 40 bai taba sanin Allah zai bashi manzanci ba, bai taba sani ba. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu faqad labistu fikum umuran min qablihi afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Ashe kaga nufin Allah ne ya aiko annabi Muhammad, ba nufin manzon Allah ba. Don haka yasa nufin Allah ke gaba da kowane nufi. Akan haka ne Ibn Taymiyyah a littafin Al-Jawab Sahih, wanda yana mujallal na 5 shafin 335, ya ce in ka dubi ayan nan ta suratu Yunusa aya ta 16, fa bayyana annahu labitha fihim umran min qablihi. Allah ya bayyana cewa annabi ya zauna a Makka cikin Larabawa tsawon shekaru kafin Allah ya bashi manzanci. Wa huwa la yatlu shay'an min zalika. Manzon Allah bai taba karanta koda basmala ba, bai taba yi ba shekara 40. Wala yu'allimuhu. Sannan kuma annabi bai ma saninsa, kuma bai taba ma koyon ba, bai ma yi tunanin ya karanta wani abu da ya shafi wannan ba. Wala yu'limuhum bihi falaysa al'amru min jihatihi. Saboda ka ashe da Allah ya turo manzanci ba zaɓin annabi Muhammad ba ne, zaɓin waye? Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan mashi'ar ta waye, nufin waye? Nufin Allah ne. Saboda haka yasa aka kawo kalmar qul law sha Allahu, law sha Allahu ma talawtuhu alaikum. Inda Allah ya yi nufi da ba ni zan karanta alqur'anin nan ba. Law sha'a ma tala alaihim wala adrahum bihi. To mun samu hadisi biyu daga manzon Allah, hadisin sahabbai mutum biyu, na farkon su Huzaifa, na biyu Abdullah bin Abbas. Akwai na uku. Na uku wata mace ce ana kiranta Qutaila, Qutaila bintu Saifi, wata mace daga kabilar Juhaina. Kuma ita wannan matar sahabiya ce ta manzon Allah, ba ta taɓa ruwaito hadisi ba in banda wannan. Wannan ne kaɗai hadisin ta a rayuwarta, kuma sahabiya ce, domin ba duka sahabbai ne suka samu damar riwaya ba. Take ba da labari ta ce inna yahudiyan atan nabiya, akwai ranar da wani bayahude ya zo ga annabi Muhammad. Faƙala, sai ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innakum tushrikuna, ya kai Muhammad, ku kuna shirka. Kaji ba Yahudi yake gaya manzon Allah kuna shirka da Allah. Ya ce ma annabi taquluna, saboda kuna cewa ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya yi nufi kuma ka yi nufi. Saboda a lokacin wannan magana ta yaɗu, sahabbai suna yin ta saboda girmamawa ga manzon Allah. Kalma ce ta girmamawa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ka san duk sa'ilin da aka kira manzon Allah zaka mai salati saboda yabo gare shi. To haka nan a wancan lokaci a farkon zaman annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, Sahabbai suna yawaita faɗin haka, masha Allah wa shi'ita ya Rasulullah. Maimakon a ce masha Allah kaɗai, sai an ce wa sha'a Muhammad, sai an haɗa masha Allah wa sha'a Muhammad. Ba Yahudi da yake a garin Madina akwai Yahudawa, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna shirka. Kaga kafiri ne fa yake ga manzon Allah. Ba Yahudi ya ce kuna shirka saboda kuna cewa Allah ya yi nufi kuma kai ma ka yi nufi. Wata ƙuluna na biyu kuna cewa wal ka'aba, na rantse da ka'aba. Waɗannan abubuwa guda biyu shirka ne. Manzon Allah bai ce yayi kuskure ba. Manzon Allah ya dubi sahabbai, fa amarahum annabi. Manzon Allah ya ce daga yau idan za ku yi rantsuwa, idan aradu an yahlifu, kar ku ce na rantse da ka'aba, sai dai ku ce wa rabbil ka'aba, na rantse da mai ka'aba, na rantse da mai ka'aba. Mai ka'aba shine Allah. Amma kar ka rantse da ka'aba. In ka rantse da ka'aba, ai ka'aba ba Allah ba ne ko? Kuma ka'aba ba ta cikin siffofin Allah. Wa yaqulu ahaduhum, kuma annabi ya ce daga yau ku daina cewa ma sha Allahu summa shi'tu, ma sha Allahu wa shi'tu, sai dai ku ce ma sha Allahu summa shi'tu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki gyarar da bayahuda ya kawo masa. Wannan yana sahihun Nasa'i, hadisin 3773. Kuma wannan yana cikin dalilai waɗanda malaman suna suke kafawa akan cewar ita gaskiya ana ɗaukanta ko da kafiri ne ya faɗe ta. Ba a cewa ba za a ɗauki gaskiya ba saboda maƙiyinka ne ya faɗa. Duk inda gaskiya ta bayyana to ka ɗauke ta. Saboda wannan misali, kaga ba Yahuda ya faɗi magana ne dan ya ɓata ran annabi, amma annabi sai ya ce ku gyara. Kuma wannan yana daga cikin tsarin rayuwar manzon Allah, baya gaggauta hukuncin Allah ko da ya sani. Manzon Allah ya sani kaza ba kyau, amma ba zai hana ba, saboda Allah ya hana shi garaje. Manzon Allah sai ya jira ranar da Allah zai saukar da hukunci. To kuma wani lokaci hukuncin Allah sai ya zo ta hanyar wani mutum. Allah ba zai yi wahayin kai tsaye ga manzon Allah ba. To da saƙon ya zo, annabi ya gane wannan daga Allah ne. Akwai riwayar da ta zo, Qutaila take cewa dakhalat yahudiyatun ala Aisha, wata bayahudiya ta shigo gidan manzon Allah, ta samu Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take gaya mata innakum tushrikuna, kuna shirka. Kaga kamar da aka samu bayahude ya gaya ma Annabi a waje, aka samu bayahudiya ta shigo gidan manzon Allah ta gaya ma Aisha. Kuma duk waɗannan riwayoyin na ita Qutaila ne. Sannan akwai riwayar da ta zo a littafin Al-Mu'jamul Kabir, tace ja'a habrun min al-ahbari. Wannan riwaya ta uku kenan na ita hadisin Qutaila, Allah ya kara mata yarda. Tace wani malamin Yahudu ne ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce ya Muhammad. Wannan ya samu Annabi a cikin majalisi, manzon Allah yana zaune da sahabbai. Ya Muhammad, ni'mal qaumu antum, ya kai Muhammad, kai madalla da ku, laula annakum tushrikuna, in ba dan kuna shirka ba. Kaga wannan sai kama da mafarkin da wani ya taba yi, ya zo ya samu manzon Allah, sai abin ya sake bayyana. Ba Yahudi, malamin Yahudi ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mishi wannan. Fa qala annabi, sai annabi ya ce wa ma zaka, me muka yi? Qala, sai ya ce taquluna idza halaftum, in za ku rantse sai ku ce wal ka'aba, na rantse da ka'aba. Qala fa amhala rasulullahi shay'an, da bayahudan ya faɗa sai annabi ya yi shiru. Shirun da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana auna kalmar, yana auna wannan kalma da ma'auni na tauhidi. Can jimawa sun makala sai annabi ya ce man halafa, daga yau duk wanda zai rantse, falyahlif bi rabbil ka'aba, yayi rantsuwan da mai ka'aba, kada ka yi rantsuwa da ka'aban kai tsaye. To ba yahudan dama bai tashi ba. Sun makala su ce ya Muhammad, kaga shi ba zai ce ya Rasulallah ba. Ni'mal qaumu antum laula annakum taj'aluna lillahi niddan. Ma dalla da ku musulmai mutanen ƙwarai ne, amma in banda abu ɗaya kuna sa ma Allah misali, kuna daidaita Allah da wani abu. Kala sai manzo Allah ya ce subhanallahi, magana bata kare ba, akwai wani kuskuren kuma. Manzo Allah ya ce subhanallahi, wa ma za ka yi? Muna shirka da Allah.
Qala, sai ya ce, taquluna lirrajuli ma sha Allahu wa shi'ita, kuna gaya wa mutum Allah ya yi nufi kuma ka yi nufi. Fa amhala Rasulullah, nan ma sai annabi ya yi shiru. Sun maƙala, can sai manzon Allah ya ce, innahu qad qala, kun ji abin da malamin Yahudi ya faɗa? Sahabbai suka ce mun ji. Sai manzon Allah ya ce, to daga yau faman qala ma sha Allah, idan mutum ya ce Allah ya yi nufi, falyaj'al bainahuma thumma shi'ita, sai mutum ya saka kalmar summa, sa'annan kai kai nufi. Kaga kina a samu sa'annan, kar a samu wawun. Allah ya yi nufi sa'annan kai nufi, wato Allah ya nufi sannan kai ma kai. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 136. Kaga mun samu sahabban manzon Allah mutum uku. Na ƙarshe ana kiransa At-Tufail bin Sakhbara. At-Tufail, mahaifiyar Aisha ta haifi wannan kafin aurenta ya mutu ta auri Sayyidina Abubakar. Saboda haka yasa ita Aisha tana da wa, amma ba mahaifinsu ɗaya ba. Saboda shi Sayyidina Abubakar ba wai shine ya fara auren mahaifiyar Aisha ba. Wannan ana kiransa At-Tufail bin Sakhbara Ad-Dausi, dan uwan Aisha ne li ummiha, uwarsu ɗaya amma uba daban-daban. Baban shi ya fara auren mahaifiyar Aisha bayan sun rabu, kuma ta riga ta haife shi, sannan ta aure Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. To shi ma musulmi ne kuma sahabin manzon Allah. Yake ba da labari, wan Aisha ya ce, ra'aitu fi ma yaran na'im, ni ma na yi mafarki. Da na yi mafarki, ka anni ataitu ala nafarin min al-yahudi, kamar gani ne na tarar da wata jama'ar Yahudawa. Fa qultu, sai na tambaye su, man antum, ku ne suwa? Fa qalu, sai suka ce, nahnu al-yahudu, mu ne Yahudawa. Qultu, sai na ce, innakum la antumul qawm laula annakum taquluna Uzairun ibn Allah. A mafarkin, wato a mafarki ne ya haɗu da Yahudawa, jama'ar Yahudawa, sai ce, kai Yahudawa, addinin ku babu laifi, amma dai akwai wani abu da kuke mara kyau, kuna cewa Uzairu ɗan Allah, wannan sai ya ɓata addinin naku gaba ɗaya, sai ku zama kafirai. Ƙalu, sai Yahudawa suka rama a mafarkin, sai suka ce, wa innakum la antumul qawmu, kuma musulmai kai ma dalla da ku, laula annakum taquluna, in banda cewar kuna cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, Allah ya yi nufi kuma Muhammad ya yi nufi. To in ba dan kuna faɗin haka ba, kai ai ba mutane kamar ku. Kaga su ma sun rama. Sai ce to sai na bar su. Summa marartu bi nafarin minan nasara, a mafarkin sai gashi na wuce wasu tawagar kiristoci. Fa qultu, sai na ce, man antum, ko kuma suwaye? Qalu, suka ce, nahnu nasara, mu ne nasara. Qultu, sai na ce, innakum la antum alqawm laula annakum taquluna almasih ibn Allah, ai addinin kun nan babu laifi in banda kuna shirka, dan kuna cewa Almasihu dan Allah. Qalu, sai suka ce, ah, wa innakum la antumul qawm, ai kuma musulmai addinin ku babu laifi, ma dalla da ku, laula annakum taquluna, in banda kalmar da kuke faɗa, ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, Allah yayi nufi kuma Muhammad yayi nufi. Shikenan sai mafarki ya ƙare. Da ya farka, falamma asbahtu akhbartu biha man akhbartu, gari ya waye sai na dinga gaya masa habbai. In ya haɗu da wannan sahabi ya ce, kai, kaga mafarki na na jiya, kaji kaji kaji, yana ta faɗa su matai nabi. Sannan sai ya iso ga annabi. Maimakon ya fara gaya wa annabi, sai da ya gaya wa sahabbai daban-daban. Fa akbartu, da nazo na ba mu annabi labari, fa qala, sai annabi ya ce, hal akbarta biha ahadan, shin ka ba da labarin mafarkin nan ga wani? Qultu, sai na ce, na'am, kware kuwa na gaya ma wasu mafarkin nan da ne. Fa qala, sai annabi ya ce, to maganar ba tsakanina da kai bane, bari a minbari. Kaga magana ta zama ta huɗu ba, tunda magana ta yaɗu ta shiga duniya. Fahamidallahi wa asna alai, manzon Allah ya hau minbari, yayyabon Allah, yayi godiya ga Allah, sannan sai ya ce, amma ba'du, fa inna Tufailan ra'a ru'ya, ga Tufailu bin Sakhbara ad-Dausi yayi mafarki. Akhbara biha man akhbara minkum, ya riga ya bada labarin mafarki ga wasu daga cikin ku. Wa innakum qultum kalima, babu shakka ku sahabbai kuna faɗin wata kalma, kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum anha, Ni tuntun na san kalmar ba ta da kyau, amma abin da ya hana ni, abin da ya sa ban hana ku ba, saboda ban san in yi ma Allah garaje. Allah ya hana Annabi Muhammad ya garaje, saboda ka ya jira har Allah ya saukar da hukunci. To sai ya ce amma tun daga mafarki kaga an samu sako daga Allah, domin mafarki yana cikin hanyoyi waɗanda Allah yake isar da saƙonnin wahayi zuwa ga Annabi Muhammad. Tun da har an samu mafarki to saƙo ya zo, saboda ka lokaci yayi da zan hana ku. Fala taqulu, daga yau kar wani ya riƙa cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammad, kar wani ya ce Allah ya yi nufi kuma Muhammadu ya yi nufi. Walakin daga yau ƙulu, ku riƙa cewa ma sha Allahu wahdahu, Allah ya yi nufi shi kaɗansa. Wannan riwayar ta At-Tufail bin Sakhbara Ad-Dausi ita ma tana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana as-Sahih al-Musnad hadisin 524, kuma yana silsilatu sahiha hadisin 138. Saboda haka babu ko shakka waɗannan hadisai da muka karanta suna tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da shi ta wata siffa daga cikin siffofin Allah maɗaukaki, wanda shine ma sha Allahu wa shi'ita ko wa sha'a Muhammadin. Kuma me wannan yake karantar da kai? In ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta, babu shakka faɗin wannan kalmar shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai kaga mafarkin ba ɗaya ba, sahabbai daban-daban da suka yi mafarki. Wannan yayi mafarki, ba Yahudi yana cewa kai madalla da ku in banda kuna shirka. An samu ma wanda ya zo gaban manzon Allah ya ce ya Muhammadu ni'mal qaumu antum laula annakum tushrikuna. Madalla da ku in banda cewar kuna shirka. Ashe kaga shirka ce ka daidaita Allah da Annabi Muhammad ta wata siffa daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da malamai suke cewa shirkul alfazi. Saboda haka yasa dole mu kiyaye harsunanmu. Harshe ya furta kalma, wannan kalmar ta shirka baka ma sani ba. Don haka dole sai mun tsare harsunanmu. La'annahu yuhimu anna mashi'atal abdi fi darajati mashi'atir rabbi subhanahu wa sababuhu alqarnu bayna ash-shay'ayn. A hada nufi biyu, da nufin Allah da nufin bawa, babu shakka laifi ne. Daga cikin malaman da suka yi sharhi akai akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani, littafin Silsilatu Sahiha a mujallar na farko shafin 226, da ya koro waɗannan hadisan da ya kawo su, sai ya ba mu misalai da yawa ta inda muke yin laifi. Za ka ji mutum ya ce mali gairullahi wa anta, ba ni da wani in ban da Allah da kai. Kaga wannan kalma da ka faɗa, ba ni da kowa in ban da Allah da kai. To kalmar Allah da kai, kaga ka daidaita Allah da bawansa ta siffa na taimako, wanda babu shakka taimako yana cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shirka ce. Haka nan kuma mutumin da zai ce tawakkalna ala Allah wa alaika, mun dogara da Allah da kai, mun dogara da Allah da kai, shi ma shirka ne. Sai dai mun dogara ga Allah sa'an nan da kai. Kaga idan aka kawo summa, babu mamaki yana iya rage nauyin kalma. Wa nahu zalika min al-alfaz ash-shirkiyya allati yajibu al-intiha'u anha wa tawbatu minha. Dole ne mu tuba, mu tsare harsunan mu, mu daina daidaita siffar Allah da siffa ta wata bawa daga cikin bayinsa. Saboda muhimmancin sa yasa al-Imam Bukhari, in ka dubi Sahih Bukhari, babi yayi musamman, la yaqulu ma sha Allahu wa shi'ita, sunan babin kenan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin al-Jawab al-Kafi yayi sharhi akai, shafin 136, ya ce wa min ash-shirki bihi subhanahu wa ta'ala, yana daga shirka da Allah subhanahu wa ta'ala fil lafzi kal halafi bi ghairihi, kamar rantsuwa, ka rantse da wani wanda ba Allah ba, ko ka ce ma sha Allah wa sha'a fulan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi yasa a lokacin da wani ya ce masa ma sha Allah wa shi'ita, sai manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni mai daidaita da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul ma sha Allah wahdahu, Haza ma'a anna Allah qad asbata lil abdi mashi'a. Babu shakka dan adam yana da nufinsa, dan adam yana da nashi nufi. Shi yasa Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim. Kana da nufinka kai dan adam, amma abin da Allah ya ce nufinka ba zai yi tasiri ba sai ya dace da nufin Allah. Shine ma'anar wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ba da misalai, ya ce kamar mutumin da zai ce ana mutawakkilun ala Allah wa alaika, ni na dogara da Allah da kai, shirka ce. Da mutumin da zai ce hasbillahu wa hasbika, mutumin ana fi hasbillahi wa hasbika, Allah yana isan Allah da kai, wato Allah yana isan min da kai. Kaga ka daidaita wajen isarwan, dan isarwa aikin Allah ne, sai ka daidaita isarwar Allah da isarwar bawa. Kamar mutum ya ce wa mali illallah wa anta, ba ni da kowa daga Allah sai Allah da kai, ba ni da kowa sai Allah da kai, shine wa mali illallah wa anta. Ibn al-Qayyim ya ce wa hada min Allah wa minka. Ko mutum ya samu ni'ima sai ya ce to wannan alkhairi daga Allah ne da kai, daga Allah da kai, kaga an daidaita su. Ko mutum ya ce hada min barakatillahi wa barakatika, wannan yana daga albarkan Allah da albarkanka, albarkan Allah da albarkanka, kaga an daidaita. Ko ka ce wallahu li fis sama'i wa anta fil ardi, mutum zai ce ina da Allah a sama kuma ina da kai a ƙasa, kaga shirka ce. Wato Allah ne mai taimako amma a sama, amma a ƙasa fa baka da wani mai taimako sai wannan. Ko mutum ya ce nazaran lillahi wa li fulanin, na yi ma Allah alwashi da wane, ba a yin haka. Wa ana ta'ibun lillahi wa li fulani, ko ka ce na tuba ga Allah da wane, kalmar da daidaita Allah ne da halittarsa. Waɗannan duk misalai ne waɗanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo su a littafinsa Al-Jawabul Kafi. Kuma ba shi kadai ba ne, malaman suna da suka tabbatar shirka tana shiga lafazi na ɗan adam suna da yawa. Saboda haka yasa in ka dubi Fathul Majid, kamar sharhin Fathul Majid, Qurratu Uyunil Muwahhidin, littafin Abdurrahman bin Hassan Al Sheikh, ya kawo hujja da aya ta 97 ta suratul Shu'ara, tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Kaga duk mutumin da zai daidaita wani da Allah, babu shakka ya bata. Amma idan mutum yayi adafi da summa, fa innal ma'tufu biha yakunu mutarafiyan, kamar yadda Alqadi Iyad ya gaya mana a nan inda ya ɗauko bayanin al-Imam al-Khattabi. Idan ka kawo summa to magana tana yin tsafta, amma in baka sanya summa ba to maganar tana ɓaci, saboda kana daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma halittarsa. Wannan ma za ka gani a littafin Sharhu Riyadus Salihin na Ibn Usaymin a juz'i na 6 shafin 193. Shi al-Imam an-Nawawi mai littafin Riyadus Salihina yana cewa irin waɗannan kalmomin makaruhi ne. Shine shi kuma Ibn Usaymin ya ce masa yaushe za a ce makaruhi abin da a gaban annabi aka kira shi shirka, a gaban annabi aka ce shirka ce, wani malami ya zo daga baya ya ce maka makaruhi, kaga babban hadari ne. Allah ka tsare mu. To sai na biyu, daidaita annabi da Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu wanda ya zama wajibi mu sani, daidaita annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah halattacce ba haramtacce ba. Ta ina ne yake halatta mu daidaita annabi da Allah? Wuraren suna da yawa. Misalin su shine ta wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta wajen biyayya ga Allah ana daidaita Allah da annabi Muhammad. Meye misali a kai? Ai a suratul Nisa'i aya ta 80 Allah da kansa ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Me Allah ya yi a nan? Ya daidaita biyayyarsa da biyayya ga annabi Muhammad. So ashe kaga akwai inda ake daidaita Allah da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ina ne? Ta gefen shari'a, ta gefen ayyuka. Domin biyayyarka ibada ce.
Saboda haka idan za ka yi ibada, ibadan nan, wannan ibadar da za ka yi, wato ta biyayya, biyayyarka za ka yi ma Allah, za ka yi ma Annabi Muhammad. Inda za ka ce ni zan bi Allah banda manzon Allah, mutum ya tabbata kafiri. Allah ya samu gane. Saboda muhimmancin hakan, Allah maɗaukaki ya ce man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzon Allah, faqad ata Allah, hakika ya bi Allah. To ba shi kadai ba, ta imani zaka daidaita. Dole ne ka yi imani da Allah, dole ne ka yi imani da Annabi Muhammad. Ta soyayyarka zaka daidaita, dole ne ka so Allah, ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma zaka ga misalansu a cikin Alƙur'ani da yawa. In ka ɗauki misali da ɗa'a ɗin biyayya, ana daidaita biyayyar Allah da biyayya ga manzon Allah. Za ka ga babu inda summa take zuwa, da harafin wawun ne. Misali a Suratul Nisa'i aya ta 59, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Kaga an daidaita, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa ulil amri minkum. A Suratul Tauba aya ta 59, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, ba ce summa rasuluhu ba, wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Kaga nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita, saboda duk abin da Allah ya ba mu dole mu karɓa, duk abin da Annabi Muhammad ya ba mu dole ne mu karɓa. Ai a Suratul Nisa'i ne ya ce in ka bi annabi ma ka bi shi. Saboda haka kaga kenan idan ka yarda da abin da Allah ya baka, ka yarda da abin da annabi ya baka, kaga kenan duk abin da Allah ya baka daidai ne da abin da manzon Allah zai baka, saboda abin da annabi zai baka, zai baka ne akan yardan Allah. Allah ne ya yarda da annabi, shi yasa ya aiko shi. Shi yasa a wata ayar Suratul Nisa aya ta 14 Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah da manzonsa. Saba ma Allah da manzo daidai suke, bin Allah da manzo daidai suke. Wannan misalin sai yana da yawa. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 540 ya taho da misalai a kai. To malaman suna cewa ana daidaita Allah da annabi ta wajen biyayya, wannan ba shakka. Kuma bar ma ka ji, babu wani ɗan adam da ya samu wannan kyautar sai Annabi Muhammad, shi kaɗai ne. Mun yi magana a kai a baya. In ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya, babu inda za ka ji Allah ya ce abini abishi sai manzon Allah shi kaɗai. Duk wanda za ka ji Allah ya ce abishi sai ya yi mai sharaɗi, amma Annabi Muhammad babu sharaɗi. Ƙarshenta ma Allah ya ce in ka bi shi ka bi ni, kaga magana ta ƙare. Saboda haka wannan khususiyya ce ta manzon Allah, annahu yajuzu al-jam'u fi ad-damir bainahu wa bain rabbih. Saboda haka yasa annabi ne kadai ake hada tsakaninsa da Allah da harafin wawun, in ji malaman tauhidi. Kuma akwai misalai kamar hadisin Anas bin Malik inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salafun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku idan suna tare da mutum zai samu zaƙin imani. Abubuwa guda uku idan suna tare da kai zaka samu zaƙin imani. Sai Annabi ya jera su: an yakuna Allahu wa rasuluhu, kaga Allah ya hada Allah da manzonsa su kasance ahabba ilaihi mimma siwahuma, su ne ka fi so fiye da waninsu. Me Allah ya yi a nan? Ya daidaita son shi da son Annabi Muhammad. Ya ce idan aka samu son Allah da son annabi sai aka haɗa su. Ka lura da kyau, Allah ya haɗa su a lamiri guda, ahabba ilaihi mimma siwahuma, banda annabi babu wanda za a yi mishi wannan. Wallahi wannan ya taƙaita ga manzon Allah. To sai annabi ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu halawatul iman.
Da kuma Sahihu Muslim, babu bayani khisali man ittasafa bihinna. Don haka an samu malamai babu ko shakka da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan yana daga cikin khususiyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada tsakanin sunansa da nashi da harafin wawu. Zaka gani sassa wato ta ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai daban-daban. A nan babu laifi wato dan mutum yana magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya harafin wawun idan ya shafi biyayya ga Allah da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ta sashin biyayya da sashin imani da sashin soyayya, kaga duk waɗannan ayyuka ne na zuciya. Ana son ka daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon Allah. In baka daidaita su ba, to za a samu kana ɗaukan Alƙur'ani ka bar sunna. Ai kaga addinin ba zai cika ba sai ka yi riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. To idan ko za ka yi riko da su, kaga kenan ba za ka raba Allah da manzon shi ba, zai zamanto tare ne. Imaninka yana tabbata yana haɗa Allah da manzanninsa, soyayyarka tana haɗa Allah da manzanninsa, biyayyarka tana haɗa Allah da manzanninsa. Wannan babu shakka ya tabbata khususiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mu ci gaba har yanzu. Wa misluhu, Alqadi Iyad ya ce misalin wannan kuma alhadithul akhar, wani hadisi da aka samu, an sake samun wani hadisi daga manzon Allah. Yaya hadisin ya zo? Anna khatiban, an taba samu wata rana wani mutum yayi huduba, khataba inda nabi, yayi huduba yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce shine Sabit bin Qais bin Shammas, dama yana daga cikin, domin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune akwai waɗanda kan yi wa'azi daga cikin sahabbansa, akwai waɗanda sukan yi huɗuba. To ranar shi wannan sahabi sai ya yi huɗuba a gaban manzon Allah. Faƙala, da ya yi huɗuban sai ya ce, man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada, wanda ya bi Allah ya bi manzonsa to ya shiryu, wa man ya'sihima, wanda ya saba musu sai ya shiru. Faƙala lahu nabi, sai annabi ya ce, bi'sal khatibul, bi'sa khatibul qaumi anta, tir da mai hudubar mutane, wato kai ba hudubar ka bata yi ba. Kum, sai manzo Allah ya ce miƙe, ko auqala, ko annabi ya ce izhab, tafi tafi ka ba mu guri, wannan hudubar bata yi ba. Wato a nan me dalilin da yasa annabi ya kushe mar hudubar da ya gabatar a gaban annabi? Man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzonsa, wanda ya bi Allah da manzonsa, kaga an hada Allah da annabi da magana guda. Faqad rashada, ya shiryu, wa man ya'sihima, wanda ya saba musu, sai manzon Allah ya ce tir da kasancewarka mai hudubar mutane, kum tashi ka tafi. To a nan shine sai ya kawo bayanin al-Imam al-Khattabi har yanzu, amma a nan bai kira shi da suna al-Khattabi ba, sai ya kira shi da al-kuniyarsa, qala Abu Sulaiman. Kaga maimako ya ce qala al-Khattabi, ai dazu ya faɗa, in ka dubi a baya ya kira sunan shi al-Khattabi. To a nan sai ya kira al-kuniyarsa. Al-Imam al-Khattabi ya ce kariha minhu, abin da annabi ya ki game da hudubar shi wannan Sabitu, aljam'a bainal ismaini bi harfin kinaya, ya haɗa sunaye guda biyu da harfi na alkinaya, wato shine lamirin da ya kawo ya haɗa su, man ya'sihima, ya haɗa su lima fihi min at-taswiya, kaga kenan ya daidaita Allah da annabi a kalma ɗaya. To wannan fahimta guda kenan. Wa zahaba gairuhu, Alqadi Iyad ya ce to wani malamin kuma shi yana gani ila annahu innama kariha lahu alwuquf ala ya'sihima, abin da yasa annabi ya ce bai iya huduba ba saboda ya tsaya bai karasa maganar ba. Wanda ya bi Allah da manzo ya shiryu, wanda ya saba musu sai ya shiru. Ai ya kamata sai ka kuma komai shi ko wanda ya saba musu, to sai ya shiru. Wannan shirun da yayin shi yasa annabi ce kai baka yi huduba ba.
Ai ya kamata in ka ce wanda yayi kaza mai kyau ya shiryu, wanda ya saba musu sai a ce ai batacce ne. To bai ƙarasa magana ba, rashin ƙarasawan shine abin da annabi yake kushe masa a gurin. To shine sai shi Alqadi Iyad ya ce wa qawlu Abi Sulaiman, fahimtar al-Imam al-Khattabi Abu Sulaiman as-sah, ita ce mafi inganci, lima ruwaya fil hadith as-sahih, saboda an samu hadisi ingantacce annahu qala, shi kansa annabi ya taba hada Allah da manzo din a cikin kalma guda, wa man ya'sihi ma faqad gawa, wanda ya saba musu, dan an ce wanda ya saba musu an hada Allah da annabi a cikin lamiri, wannan ba laifi ba ne. Allah ya ce wanda ya saba ma Allah da manzo faqad gawa, to haƙiƙa ya bata, walam yadhkur alwuquf ala ya'sihima. Kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ga wa man ya'sihima ba. Don haka abin da annabi ya kushe tsayewa akan wa man ya'sihima, ba wai hada Allah da annabi a lamiri guda ba. Rashin karasa maganar shine abin da yasa annabi yake kushe ma Sabit bin Qais. Kuma hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu takfifi salati wal khutba, shine hadisi na 870. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.